أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan yabo da kirari da godiya ga Allah madaukin sarki, yan uwa masu albarka, ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiya ga mai sama, wanda cikin ganin damarsa da ikonsa ya sake haɗa huskokinmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Adda'watu wal Irshad, masallacin da yake majalisi ne na gwagwarmaya wajen yada sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A wannan yammaci na Juma'a, dare na Asabar, dare na 8 ga watan Ramadan, ini na 7, shekara 1446 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai 7 ga watan 3, shekara 2025 meladiya. Domin ci gaba da tafsirinmu da muke gabatarwa a kowane dare na wannan wata mai albarka na Alkur'ani a cikin wannan anguwa ta Cité Député San Metir a nan babban birnin Yamai. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya muna gamdagatar da faɗin abin da shine daidai da kuma ƙoƙari wajen aikatawa. Allah ya kare mu daga fadawa cikin kuskure, kuma Allah ya kare mu kada mu zamanto fitila muna haskaka al'umma muna kona kawo kanmu. Yan uwa, idan ba a manta ba, muna cikin Suratu Ali Imran, wanda jiya mun tsaya ne bakin aya ta 78, 79, wanda yau za mu tashi aya ta 90. Kafin mu ci gaba da karatu, tambaya guda da ɗan uwa ya turo yake cewa a yi magana dangane da masu yankan akaiwa. Yake cewa ko maza masu ɗauko masu yankan akaiwa su kai ma matansu don su yanke musu akaiwa, da kuma karan kansu masu yankan akaiwa, masu yankan farci, da yadda suke kama hannayen mata suna yanke musu akaiwa. To wannan abun faɗakarwa ne kuma abun ashe ne. A ce namiji ya kira mai yankan akaiwa ya kai shi gidan shi, ya ba matar shi dama mai yankan akaiwa shi kama hannayenta shi yanke mata akaiwa. Kaga wannan ya zamanto da yus, rashin kishin iyali. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zana mutane guda uku, yake cewa ba za su shiga aljanna ba, ko kanshin aljanna ba za su ji ba. Daga ciki akwai wanda yake da yus, wanda bai kishin iyalansa. Annabi ce bai shiga aljanna kuma ba zai jin kamshin aljanna ba. Kaga wannan abun ashe ne, abun alawadai ne. Kai da ya kamata ka sa reza ko abun yanke aka fa ka yanke ma iyalinka, ka yanke ma matarka in za ka iya. In ba za ka iya ba, ita ta sa hanyar da za ta bi ta yanki. Amma ka kira ba samude ya kama hannun matarka ya yanke mata aka yi fa hannu na dama da hagu kana zamne, ka san ko wannan akwai kishi. Sa'ad ibn Ubada radiyallahu anhu, wata rana yana cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake bada labarin cewa, yace na rantse da Allah, da zan ganin wani tare da matata, yake cewa wallahi zan sa takobi in sare mai kai.
Ya ce kuma wurin kaihin zan sa. Kaka yi tsammani ko mari zai yi, a'a, ya ce wurin kaihin zan sa in sara kan shi. Magana da ya faɗi yana cikin sahabbai, sahabbai suka ji tsoro. A'a, ba mamaki wata matsala ce matarka ta zo ta kawo ƙara ko wani abu, ka ce da kaga mutum da matarka za ka sare mai kai, ai ka zo da ka sassaɓa. Sai aka kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, ya ma'aikin Allah, ka ji abin da Sa'ad yake faɗi? Annabi ya ce subhanallah, Sa'ad yake faɗin wannan magana? Annabi ya ce kuna mamakin kishinsa saboda tsananin kishinsa? Annabi ya ce wallahi na hici kishi. To ya annabi ne da abin da zai yi ba a san abin da zai yi ba. Annabi ya ce ni kuma Allah ya hini kishi. Bai kamata a ce namiji da rashin kishi ka kira mai yankan farce ya zo ya kama hannayen matarka shina tattaɓa su ba. Bai kamata ba. Harce ba ɗaya ba, har harce 10, ga na ƙawa 10. Subhanallah, bai kamata ba kai gaskiya. Kuma shi mai yankan farcen shi ma ya ji tsoron Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa a samu kusa ta bakin ƙarhe a caka ma ita tsakiyar kai, a buga ta da marto ta shigo ta huɗu tsakiyar kanka, shi ya yi alkhairi sama da ka taba matar da ba taka ba. Ina masu saba da mata? To kaga babban hadari kenan. Kuma ana samu daga cikin masu yankan farcen wasu masu jin tsoron Allah waɗanda suka yi karatu ba sa yanke ma mata. Dan na taɓa samun wani mai yankan farce da ya zo gabana, ɗan Najeriya ne, ya ce malam, ashe haka ku mutanenku suke? An taɓo shi ne yake nice lahiya, sai ke cewa wani mutum ne ya kira shi sama hanya, ya ce ya zo gida za a yanke mishi horci. Bayan ya ƙara yanke mishi horki cikin gidan shi, sai ya kira matar shi, ya ce ita ma ta zo shi yanke mata. Sai ya ce a'a, ya ce ai shi bai yanke ma mata horci. Amsar da mai gidan ya bashi sai ce to ko kai dan boko haramun ne. Wai dan ya ki yanke ma matar shi horce, shi kin ya kira shi da dan boko haramun. To kaga wannan ai inda ana zaton wuta makera sai a same ta masaka. Kai da ya kamata a ce ka hana, amma wai shi yake ganin cewa dan bai yanke ma matar shi warce ba kamar ya tsananta cikin addini. Allah ka kare mu. Da haka masu yankan farce da mu kanka mu masu gida, mu kawo abun yanke farcen da za mu iya yanke ma matanmu ko su su rinka yanke ma kawo kansu. Amma bai dace ba a ce namiji ya zo ya yanke ma matarka farce kana zama na wuki-wuki da ido, wannan bai dace ba. Allah ka shirya da mu. Allah na cewa innal ladhina kafaru ba'da imanihim summa izdadu kufra.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا، ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Na'am.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Jiya Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin yadda waɗanda suka musanya addininsu suka riƙi wani addini da ba musulunci ba, irin sakamakonsu, da kuma waɗanda suka yi ridda, sassauci na addini, idan har sun dawo suka kyautata ayyukansu, Allah yake cewa fa inna Allah ghafurur rahim. Lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ga duk mutunan da ya aikata taɓargaza, ga duk mutunan da ya aikata sabon Allah, ga duk mutunan da ya aikata ta'annati cikin rayuwarsa. Idan ya dawo ya tuba taubatan nasuha, To fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai, mai tausayi ga bayansa. Ha muka kawo hadisai waɗanda suke nuna farin ciki ga Allah da yake yi idan bawa ya aikata sabon Allah ya tuba. Allah yana farin ciki marar misali, har Annabi yake cewa Allah ya yi murmushi ga bawan da ya aikata sabon Allah ya tuba. Allah na murna. Allah ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Har abada Allah me zai samu da zai mana azaba in har mun ka gode ma Allah kuma muka tuba? To anan sai Allah madaukin sarki ya sake bayyana cewa innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce ma Allah, ba'da imanihim, bayan da suna masu imani sai suka kafirce, sun mazdadu kufra, kuma sai suka doge akan wannan kafircin, suka doge akan sa, ma'ana suka ki tuba. Allah ya ce sun mazdadu kufra, suka doge akan wannan kafircin. Allah ce lan tuqbala taubatuhum, har abada Allah ba zai amsar tubansu ba. Sai Allah ce wa ula'ika, lalle waɗancan masu wannan ɗabi'a, masu wannan sifa, Allah ce humu dallun, lalle waɗannan su ne cikakkun batattu. Allah a wannan aya yana nuna mana cewa duk mutunan da ya kafirce ma Allah, ya yi rida, ya bar addinin Allah bayan da yana da imani, shine ma'anar innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce ba da imanihim, bayan da suna musulmai, bayan da suna masu imani, sun mazdadu kufra, sai suka doge akan wannan kafircin, ma'ana suka mutu ba su tuba ba. Shine ma'anar sun mazdadu, suka ci gaba akan wannan kafircin da suke kansa. Kun ga na farko Allah ya nuna mana cewa wanda ya kafirce ya tuba, ya kyautata ayyukansa, ya gyara aikinsa, Allah mai gafara ne kuma mai tausayi, mai jin kai, Allah yana gafartawa. Amma a wannan wuri sai nuna mana ba kowa ake gafarta ma ba sai wanda ya nemi tuba, ya nemi gafarar Allah. Sai Allah ya ce lalle waɗanda suka kafirce bayan da suna da imani, sun masdadu kufra, suka doge akan wannan kafircin nasu, Allah ce lan tuqbala, Allah ba zai amsa musu taubatuhum ba, tubansu. Ma'ana ba wai sun tuba bane ba Allah ya ki amsa musu tubansu. Kuna fahimta ko? Malumai suke cewa ɗayan biyu ne, ko ba su tuba ba sai da sun kaga azabar Allah ranar tashin kiyama, za su yi nadama su ce sun tuba, kaga wannan tuba ba za ta amfane su ba. Ko ya zamanto cewa lokacin da Allah maɗaukin sarki ya ce ba zai amsar tuban bawa ba lokacin da ya tuba, yayin da kiyama ta zo za ta tashi, yayin da aka zo ana zara ran mutum, rai ya ka bakin gargara, Annabi ya ce Allah bai amsar tuban bawa. Yayin da mutum ya ga mutuwa tabbat, ya tabbatar da cewa bai kai labari, mutuwa zai yi, Allah bai amsar tuba wannan lokaci. Haka yayin da rana ta fito ta yamma, in ka ɗaga hannunka ka ce Allah na tuba, Allah ba zai amsa tubanka ba. Al'ana, yanzu ne zaka tuba. Shine ma'anar lan tuqbala taubatuhum. Ma'anar nan kenan Allah ba zai amsa tubansu ba, ba wai sun tuba bane bai lokacin da ake amsar tuba Allah ya amsar tubansu. La, inna Allah la yadhlimu misqala dharra, Allah bai zalunci ko da ƙwayar zarra ne. Bawa in ya aikata sabon Allah ya zo yana tuba, Allah zai gafarta masa duk zunubin da ka aikata a duniya. Haka Allah ya kira kamar da makaranta aya, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah ya ce ka ce ga bayina waɗanda suka yanke tsammani sun aikata babban laihi, manya manyan laifuffuka a rayuwarsu, Allah ce kada ku yanke tsammani daga gafarar Allah. Ya ce inna Allah ya gafiru zunuba jami'a, duk laifinka Allah zai gafarta mashi. Kenan nan ba ana nufin sun yi laihi ba. Da za ka yi imani ka kafirci, ka sake yin imani ka kafirci, ka sake yin imani so shurin masaki, in ka dawo ka yi tuba taubatan nasuha, Allah zai gafarta ma saboda rahama ta Ubangiji. Amma kakka yi wasa da tuba, saboda wasa da tuba na sa Allah shi liƙe zuciyarka. Yayin da ka yi wasa da tuban, kana izgili da tuba, ka tuba ka koma, ka tuba ka koma, to Allah sai shi liƙe zuciyarka. Ko ka koma nan take sai Allah ya aiko ma mutuwa nan take, ka mutu ba tare da ka tuban ba, saboda Allah na liƙe zuciyar bawa yayin da ka doge akan ɓanna. To nan abin da wannan aya ke nuna mana, lan tuqbala tawbatuhum, har abada Allah ba zai amsa tubansu ba. Ma'ana suka mutu ba su tuba ba, Koko abin nan alamomin mutuwa suka zo musu, koko lokacin da suka kai lokacin da Allah bai amsa tuba, to in sun tuba a wannan lokaci Allah ba zai amsa musu tubansu ba. Sai Allah ce wa ula'ika, lalle waɗannan, ula'ika humu dallun, lalle waɗannan batattu ne, su ne batattu. Kaga wannan damirul fasli hum da ya zo, hum ula'ika hum, kaga damirul fasli kenan, damiri wanda ke rarrabewa. Ula'ika, lalle waɗannan da suke da wannan ɗabi'a, waɗanda suka kai wannan lokacin da Allah bai amsa tuba in sun tuba, Allah ce dalluna, waɗannan su ne batattu. Allah ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce ma Allah, wa matu wa hum kuffarun, kuma har suka mutu akan kafircin nan, falan yuqbala min ahadihim, har abada Allah ba zai karɓa ma ɗayansu ba, mil'ul ardi dhahaba, ko da sun zo da cikon ƙasa na zinariya, zahaban, sun zo da cikon ƙasa ta zinariya, wala wiftada bihi, suna neman su ba da fansa, Allah ya ba su fansar kansu, su zo da, ko da sun nemi fansa Allah ba zai amsa ba. Ma'ana waɗanda suka kafirce ma Allah kuma suka mutu akan wannan kafirci, Allah ya ce ko da sun zo da cikon ƙasa na zinariya, a ce duk ƙasar duniya gaba ɗaya suka maida ta zinariya suka kama Allah don wai ta zaman su fansa, a fanshe su a kai su aljanna a yahi musu, kamar cin hanci ko a ba Allah cin hanci don Allah shi amsa shi kaucar da su daga wannan azabar da suka fada. Shine na Allah yake fada ma mutane waɗanda suka yi kafirai, dan duk abin da zaka zo ma Allah madaukin sarki, Allah ba zai taɓa rangwamta ma azaba ba in ka mutu akan kafirci. Shine Allah yake cewa don ku sani lalle waɗanda suka mutu, waɗanda suka kafirce ma Allah, wa matu wa hum kuffar, suka mutu akan wannan kafirci, Allah ya ce falan yuqbala min ahadihim, Allah har abada ba zai karɓa ma ɗayansu ba, mil'ul ardi, su zo da cikon ƙasa, zahaban, a ce na zinariya ne, wala wiftada bihi, dan a fanshe su, ko da suna son a fanshe su, Allah har abada ba zai amshi wannan fansa ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar tashin kiyama Allah zai zo ga waɗanda suka kafirce mishi, zai zo ya ce ya kai bawana, shin da za ka kawo cikon ƙasa na zinariya don in fanshe ka, shin za ka kawo don ka fanshi kanka daga shiga wuta? Annabi ya ce wannan bawa zai ce ya Ubangiji, tabbat zan kawo cikon ƙasa na zinari don ya zamanto fansa gare ni in shiga aljanna. Allah ya ce har abada ba za a amsa ma ba, saboda a duniya na saka wani abu wanda bai kai haka ba baka yi ba, don haka ba za a amsa maka ba. Ɗan adam zai yunguri ranar tashin kiyama na cewa a fanshe shi, kai hatta mutum ɗiya ne da mata ne da ‘yan uwa ne gaba ɗaya zai ce ya bada su shi da a fanshe shi, Allah ba zai amsa ba. Haka Allah ya ce mana cikin suratu al-ma'arij, ya ce yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi. Allah ya ce mujrimi, kafiri wanda ya kafirce ma Allah, zai yunguri a ranar tashin kiyama, law yaftadi min azabi, da za a fanshe shi da azaba, yawma idin, a wannan rana ta kiyama, bi banihi. Kadiba yadda ɗa ke son mahaifinsa, yadda uba ke son ɗiyanai, amma mujrimi zai ce ya Ubangiji, da zan kawo ɗiyana gaba ɗaya a sa su wuta gaba ɗaya su ni in tsira. Bai tsaya akan ɗiya ba, sai ce wa sahibatihi wa akhi, ya ce kai hadda matana, hadda matata da ƴan uwana, wa akhi, da ɗan uwana, ya ce kai wa fasilatihi allati tu'wi, da duk dangina ƴan uwana. Kai bai tsaya nan ba, sai ya ce wa man fil ardi jami'a. Ka ji rashin adalci, wai mu duk a samu wuta, duk mutanen duniya a sa su wuta, shi da a kubutar da shi. Ka ji rashin adalci. Shine wa man fil ardi jami'a. Zai ce ma Allah kai bancin ya ce zai bada ɗiyanai, zai bada matatai, zai bada yan uwanai, zai bada dangin su, kabila su ma gaba ɗaya. Sai ce Allah ban takaita nan ba, wa man fil ardi jami'a, duk wanda yake saman ban kasa Allah zan bada shi dan ni in kubuta. Ai Allah ya ce muna likulli mri'in yawma idhin sha'anun yughni. A wannan rana kowa sha'anin shi ya wadatar da shi, ba ruwan kowa da kowa, ba ruwan kowa da kowa. To.
To kaga kafiri zai yi gurin cewa ya ba da ma mutanen duniya. Kadiba ɗiya fa da kake ƙauna, kadiba matarka da kake so, zaka ce ranar tashin kiyama zan ba da ta wai a shigar da ita wuta ni in tsira. Kadiba namiji da wani ke kare, ke sadaukar da rayuwar shi saboda kare mutuncin iyalai ne, namijin da ke sadaukar da rayuwar shi saboda kare mutuncin matar shi ta da ɗiyan shi. Amma yau in ya ga azaba zai ce ina ma a sa mata ta, ina ma a sa ɗiya nai, ina ma a sa dangin su gaba ɗai, shi dan a kuɓutar da shi a cikin shiga wuta. Allah ce kalla innaha laza nazza'atan lishawa. Ƙarya kake yi, wannan abu da kai gurin ka ba zai tabbatuwa ba. Kowa tashi ka hidda shi. Shi yasa annabi ya ce man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikin shi ya lalace bai bi Allah ba, ranar tashin kiyama dangantaka shi ba za ta amfane shi ba. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya kira dangin shi gaba ɗaya, ya ce wallahi ku yi abin da zai kuɓutar da ku daga shiga azabar Allah. Ya ce wallahi ba na iya wadatar da ku da komi gaban Allah. Sai annabi ya kira ɗiyar shi, tsoka jikin shi, Fatima radiyallahu anha. Sahabbai suke cewa in ka ga tahiyar Fatima ka ga tahiyar annabi. Yadda take tahiya haka annabi yake tahiya. Haka annabi ya ce ita tsoka ce ta jikina. Amma kiranta yake cewa ya Fatima, ya ke Fatima, salli ma shi'ti, ya ce tambayi abin da kike so a nan duniya, wallahi fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Yace duk abin da kike so tambayi ni, amma gaban Allah wallahi ba ni iya mallaka miki komi. To ka gani, kai ka ce dan malam ne ko shi kan malam, ko kai shehu ne, ko kai sharifi ne, ko kai jika annabi ne. To ga ɗiyan ma an ce mata haka, bale kai jika ita kanka. Inda aka ce ma ɗa bale jika, idan kai in jikan ma da gaske ne, to ita kanka kakanka bai amfana da kai komi gaban Allah in ma da gaske jikan ne. To shine nan Allah yake ce muna kafiri ranar tashin kiyama wanda ya mutu akan kafirci, Allah ya ce falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba, ba za mu amsa ma ɗaya daga cikin su ba cikon ƙasa, ko da sun zo da cikon ƙasa na zinariya. Allah ce wala wiftada bihi, ko da sun nemi a fanshe su, sun nemi fansa akan wannan abin da suka kawo na dukiya. Allah ce ula'ika lahum azabun, lalle waɗannan suna da azaba wadda take alihun, azaba mai radadi. Allah ce wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da mai taimakon su gaban Allah, ba su da mai taimako. In azaba ta zo da radadi, wallahi ba mai taimakon ka gaban Allah. Kowa shi abin da zai hittar da shi, kowa shi abin da zai tsiratar da shi gaban Allah. Wallahi wani bai iya amfani da kai komi gaban Allah. Haka in muka duba cikin suratu Abasa, Allah yake ce muna ranar tashin kiyama zaka ga kowa na gudun kowa, ɗa yana gudun ɗan uwansa, mace tana gudun mijinta, miji yana gudun matashi. Ya firrul mar'u yau menene yawma idhin yawma yafirru al-mar'u min akhihi, Allah ce wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Allah ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni. Mutum yana gudun matashi, mace tana gudun mijinta, kana gudun 'ya'yanka, su ma 'ya'yan na gudun mahaifinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya karantar da mu hadisi mai tsoratarwa, ya ce za a zo da mahaifi a auna sakelansa, a samu lada guda ta yi saura ya shiga aljanna. Zai ganin ga ɗanai can ya tara lada mai yawa, zai zo wurin ɗana ya ce ya kai ɗana, ka san ni na armi mahaifiyarka har ta same ka, ni na nemo ragon sunanka, ni na tarbiyyantar da kai, ni na saka makaranta, ni ke zuwa da kai masallaci tun kana ƙarami, kana zuwa kana koyon sallah, haka iya sallah, haka iya azumi. Lada guda ta yi mini saura, ka taimaka mini ka bani ita da in wuce gidan aljanna. Wallahi annabi ya ce dan nan ba zai ba mahaifin shi ba, zai ce ni ma ta kaina nake, ni ma ta kaina nake. Lada guda, saboda shi shina jin tsoron ka a ta yi ladan nan guda ta sha mai aiki. In ka ga wani ya taimaka ma, to ya ga shi ya samu aljanna ne. Haka annabi ya ce mana hadisin Aisha radiyallahu anha, annabi ya ce wurare guda uku wani bai tuna wani har abada ranar tashin kiyama. Baka tunawa da kowa, kowa ta kai ne shi kai.
Na farko, yayin da aka yi busa aka hito da cikin kabari, baka tunawa da ɗan uwanka, baka tunawa da matarka. Ai shi yasa Aisha take cewa, ya ma'aikin Allah, ka ce ranar tashin kiyama za mu tashi gaban Allah, za mu tashi, mutane za su tashi babu sutura, babu komi ga cikin kowa, hatta aski da yanka da aka yi ma sai ta dawo, babu riga, babu wando. Haka za mu tashi gaban kowa, haka zai tashi gaban Allah ranar tashin kiyama. Annabi da ya faɗi wannan magana, Aisha sai ta yi mamaki, ta ce, ya ma'aikin Allah, ga suruki ga sarakuwa, eh, surukinka da in ka gane shi sama hanya watakila sai ka kauce ka sake hanya, yau ga ka tsaye, shi ma ga shi tsaye ba mai kaya, ga sarakuwarka, kai ma ga ka ba kaya. Aisha ta ce, ya ma'aikin Allah, ai akwai kumya. Ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce mana, yake Aisha, wanda bai da kayan bai san ma bai da kaya ba. Likulli imri'in yawma idhin sha'nu yughni. Wannan al'amari na ran tashin kiyama, kowa sha'anin shi ya ishe shi. Kai baka san baka da kaya ba, bale har kai tsammanin wani bai da kaya. Ba duniya bace da zaka diba mutum, a'a, kai sha'aninka ya ishe ka, bale haka ce wai ka kalli mutum ko ka kalli al'aurarsa. To shine in an tashi kiyama ba mai tunawa da wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa yanda za a hawan siradi a wuce, in kaga ka tuno da dan uwanka, to ka tsallake siradi ne. Na uku, Annabi ya ce indal mizan, wurin awon ayyuka, wallahi baka tunawa da kowa. Allah ka sa mu tsira. Shine nan Allah yake cewa ula'ika lahum azabun alim. Lalle waɗanda suka mutu akan kafirci, Allah ce suna da azaba mai radadi. Sai Allah ce wa ma lahum min nasirina, kuma sannan ba su da wani mataimaki, babu wanda zai taimake su gaban Allah. Aikin su shi ke taimakon su, kuma sun mutu akan kafirci. Sai Allah ya ce:
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Allah yake cewa lan tanalul birra, ba za ku samu abin da ake kira albir ba, ba za ku kasancewa kun samu ayyukan alkhairi ba, kun kasance masu yawaita ayyukan alkhairi. Allah ce hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abun da kuke so. Allah ce wa ma tunfiqu min shay'in, babu wani abu wanda za ku ciyar komi karancinsa, fa inna Allah bihi alim, face Allah madaukakin sarki ya san da wannan abin da kuka ciyar. Wannan aya tana faɗakar da mu ƙoƙari wajen aikata ayyukan alkhairi, kuma ƙoƙari wajen ciyarwa da kuma abin da kuke so yayin da za ku ciyar. Shine Allah yake cewa lan tanalul birra, ba za ku samun albir ba. Mene da ake kira albir? Malumai suke cewa albir ismun am li jami'i wujuhil khair, dukkanin wani aikin alkhairi ana kiran shi albir, dukkanin wani aikin alkhairi. Shi yasa suke cewa jima'ul khair. In an ce albir, ya tattara dukkanin aikin alkhairi. Ba za ku kasance kun samu albir ba sai kun ciyar na daga abin da kuke so. Wani sashi daga cikin malamai suke cewa albir ma'ana aljanna, ma'ana ba za ku samun aljanna ba har sai kun ciyar na daga abun da kuke so, abun da kuka fi so, abun da kuna son sa, sai kun ciyar da shi. Daga cikin malamai suke cewa ai albir ma'ana khisalul bir, ma'ana dukkanin wani aikin alkhairi. Shi yasa ai shi an ga ce albir ya tattara dukkanin wani da'a, duk wani abu wanda ya shafi abun alkhairi ne, abu ne mai kyau, ana kiran shi albir. Haka ai da Allah ke ce mana birrul walidain, da Allah ke cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, sai ce wa bil walidaini ihsana.
Ma'ana biyayya ga uwaye, birrul walidain, biyayya ga uwaye. Kaga ismun jami', suna ne wanda ya tattara dukkanin alkhairi. Yan ga ce birrul walidain, biyayya ga uwaye, kaga kyautata musu yana ciki, yi musu magana mai taushi yana ciki, ka musu abinci kala-kala wanda suke so yana ciki, yi musu shimfiɗa yana ciki, kula da su. In an ga ce dai albir, ba a takaita ba, dukkan abin da ya shahi aikin alkhairi shi ake kira albir. Kina an ce birrul walidai, kun ga ba a ce wani abu ne ba guda da za a yi, nau'i ne daban-daban daban-daban na ayyukan alkhairi, shine biyayya ga iyaye. Dan ka kawo ma iyayenka duk abin da suke buƙata a rayuwa, amma kana musu tsawa, kaga ba a sa ka cikin waɗanda suke biyayya ga uwaye ba. Kenan ayyukan alkhairi ne wanda ya tattari, shi yasa suke cewa kenan suna ne, an ga ce albir suna ne wanda ya tattari dukkanin aikin alkhairi. Shi yasa ka takaita shi ka ce albir abu guda ne kaza, to ka takaita abin da yake da faɗi. Shi yasa daga cikin malumai suka ce albir ma'ana aljanna. Lan tanalul birra, ba za ku samun shiga aljanna ba. Sai suka ƙarshen iyaka kenan, saboda su waɗancan ayyuka alkhairi in aka dudunkule su gaba ɗai, me za su sabbaba ma mutum in ya aikata su? Aljanna ce. Sai suka kai bakin iyaka, suka yi tsayin su, suka ce kawai albir shine aljanna, don su takaita kenan. Amma malamai suke cewa kenan jima'ul khairi ne, dukkanin aikin alkhairi ana kiran shi albir. To Allah yake cewa lan tanalul birra, ba za ku kasance kun samu wannan aikin alkhairi ba kololuwarsa. Allah ce hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, har sai kun ciyar na daga abun da kuke so. Ba za ka kasance ka samu aljanna ba, Allah ce sai ka ciyar, ka ba da abin da ka fi so a rayuwarka, abin da kake so cikin rayuwa. Mu duba tarihin sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai hadisin Anas, ya kawo hadisin babansa. Mun sa Anas dan Malik ba ansari ne, mutumin Madina ne. Akwai babansa, ko mu ce mijin mahaifiyarsa, da ake kira Abu Talha radiyallahu an. Akwai shi karan kansa baban Anas Malik kenan. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, aka haramta shan giya, aka haramta wasu dokoki da musulunci ya haramta. Shi baban Anas sai ya ga shari'a ta zo da tsauri, ya ga shi gaskiya ba zai iya hankuri bai sha giya ba. Ya ga an tsaraura dokoki masu girma, sai ya hijira, ya bar garin Madina, ya tai wajajen Sham, ya bar matashi. Matashi ita ce Ummu Sulaim, uwa Anas radiyallahu an. Da ya koma Sham ya zauna can, Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwarsa. Baban shi bai musulunta ba, ya bar garin Madina. To ana nan ana nan, akwai Abu Talha radiyallahu an, shi ma lokacin bai musulunta ba. Sai ya ga Ummu Sulaim yana son ta, mahaifiya Anas dan Malik. Sai ya zo ya neme ta, ya ce, "Ya Ummu Sulaim, ina son ki bani dama, ina son in aure ki." Sai ta ce, "Ai babu aure tsakanin kahiri da musulmi." Sai ta ce, "In har kana sona da gaske, to ka tai ka furta kalmar shahada gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce sadaki na." Kaga mace ta yi jihadi. Shi kuma da yake so ya kai mai wuya, bai shiga musulunci da takobi ba, soyayya ta ja shi, soyayya ta kai shi. Kurum ana nan sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cinki Abu Talha. Annabi yake cewa huskar Abu Talha tana walƙiya, ya zo da alkhairi. Kurum sai ga Abu Talha ya zo ya ce, "Ya ma'aikin Allah, ga yadda muka yi da Ummu Sulaim." Ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Na shaida cewa kai abin ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, kuma na shaida cewa kai manzon Allah ne, Allah ya aiko ka." Yan musulunta. Kalmar shahada ita ce sadakin Ummu Sulaim.
Shi yasa malamai suke cewa babu sadakin da ya yi tsada a duniya kamar sadakin Ummu Sulaim. Ba kuɗi aka ba da ba. Sai ya auri Ummu Sulaim. Mutum ne wanda Annabi ya yabe shi, Abu Talha jarumi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan aka tai wurin yaƙi, gumza da kuwa Abu Talha ta yi kuwan mutum 1000 a wurin yaƙi. In yayi kuwa ya shiga cikin kafirai. Annabi ya yabe shi, yana da fada'il masu yawa. To Anas matsayin min shi a gare shi, kamar sai mu ce agola ko da Hausa sai mu ce agola, tunda ba shi ya haifi Anas ba, amma shi na da ɗa Abdullahi, Abdullahi bin Abi Talha. Anas da kansa yake ba mu labarin wani hadisi na labarin baban shi, mijin mahaifiyar shi, yake cewa kana Abu Talha akthar al-ansari bil madinati mala. Yake cewa Abu Talha, kaga bai ce baba ba saboda hadisi zai rawaitowa, duk da cewa baban shi ne. Yace Abu Talha ya kasance duk cikin garin Madina babu wanda ya shi dukiya, babu wanda ya shi kuɗi, musamman kuma babu wanda ya shi gonaki. Mutum ne yana ɗaya daga cikin waɗanda ake lisafawa ɓangaren dukiya daga cikin mutanen Madina. Ya ce wa kana, ya kasance ahabbu amwalihi ilaihi Bayruha. Ya kasance kuma shi Abu Talha dukiyarsa daga cikin dukiyar da ya ƙauna ya hiso, ya ce shina da wata gona, shina da wata jardin, shina da wata katafariyar gona da ya samu ta suna Bayruha. Da yake cewa kanat mustaqbilal masjid, wannan gonar tana gab da masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. In ka zo Madina har yanzu akwai burbushi na wannan gona, har yanzu tana nan, alamominta sun dan kewaye ta. Wannan gonar ita ce Abu Talha ya hi ƙauna cikin dukiyarsa, ita ya hiso, kuma gonar tana gab da masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Balma Annabi in ya hito daga masallaci ko Annabi ya hito daga gidansa, cikin gonar yake shiga yana shan ruwanta, saboda tana da wata rijiya da Annabi na jin daɗin ruwan wannan rijiya. Annabi na tsinko ɗiyan itatuwa na wannan gona, Annabi na amfani da su, Annabi na cinta. Ya ce wallahi ita ce duke da ya ƙauna a duniya gaba ɗaya, babu abin da ya so a duniya illa wannan gonar. Qala Anas, Anas yake cewa falamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da Allah ya sabkar da wannan aya, lan tanalul birra, ba za ku samu aljanna ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar na daga abin da kuke so. Lokacin da Allah ya sabkar da wannan aya, qama Abu Talha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya na sabka, Abu Talha kurum sai ya gangara ya kama hanya ya ta inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai yake cewa ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, wa inna ahabba mali ilayya Bayruha, ya ma'aikin Allah, cikin dukiyata abin da nafi ƙauna wannan gona tawa da ake kira Bayruha. Sai yake cewa ya ma'aikin Allah, wa innaha sadaqatun lillahi ta'ala. Yace ya ma'aikin Allah, wannan gonar na ba da ta sadaka saboda Allah. Yake cewa arju birraha wa zukhrafaha inda Allah ta'ala, ina son in samu ladatta, ina son in samu sakamakonta ranar tashin kiyama gaban Allah. Masu fada da cikawa, aiki da cikawa. Wannan aya na sabka, ya ga menene yake ƙauna a duniya, menene ya fi so a duniya, ya ce wannan gona ce. Ya shi ya ba da ta gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa innaha sadaqatun lillahi ta'ala, na ba da ta sadaka saboda Allah, arju birraha wa zukhrafaha inda Allah. Sai yake cewa ya ma'aikin Allah, fada'aha haisu araka Allah. Yace ya ma'aikin Allah, wannan gona na ba da ta, ka ba da ta inda Allah ya so a ba da ta. Annabi ya ce bakh, Annabi yayyabe wannan gona, bakh zalika malun rabih. Annabi ya ce wannan dukiya ce mai albarka, madalla madalla Abu Talha, kashi dukiya mai albarka, dukiyar da za a yi yin sadakarta. Dukiyar da bata da albarka zaka ga za a yi ta tara ta, za a yi ta tara ta, amma ba a yi hidda ta a ba da ga addinin Allah. Ga kuɗin amma mako sai shahana ma taimaka ma addinin Allah. Allah yake cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wannan aya tana ba sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsoro sosai. Galibin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam in suka karanta wannan aya sukan jin tsoro.
Akwai Nawas ibn Sam'an, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa ya kasance yana da wata gona. Gona ce, ya ce, da ta tattara ɗiyan itatuwa daban-daban. Kasan su a zamanin su abubuwan da suke alfahari da su abubuwa ne guda biyu, da gona da dabbobi. Mai dabbobi masu yawa shine mai arziki, mai gonaki shine mai arziki. Yake cewa yana da wata babbar gona da ta tattara ɗiyan itatuwa da dukkanin kayan alatu a wannan gona, da dangin shi da iyalansa duk ciki suke shiga, kowa shi ɗibi abin da yake so. Gona ce tana da alkhairi ciki. Yake cewa radda Allah maɗaukakin sarki ya sabkar da aya cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne wanda zai ba Allah ramci? Wannan aya na sabka ya gangaro gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa ya ma'aikin Allah, Allah ya ce wa zai ba da ramce saboda Allah, wa zai ba Allah ramce? Allah ya faɗi haka, Allah ya sabkar da wannan aya. Yake cewa ya ma'aikin Allah, ga gona ta na ba Allah ramcenta. Ya ba Allah ramcen gona saboda ranar tashin kiyama ya sakamu sakamakon zubin adashen da ya gaban Allah. Ya taho, da ya zo cikin gonar, bai ma shiga gonar ba, ya kira iyalansa da 'yan uwansa da suke cikin gona, ya ce ku hito, wannan gona ta koma gona Allah. Duk mutane suka huto, ya ba da ta, ya ce ya ba da ta saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Kaji masu aiki da cikawa. Akwai hadisi na Abdullahi dan Umar. Kaji su ma maza. Abdullahi dan Umar, ya Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa shi ma Umar yana da wata gona, yana da wata gona da ya saye ta a Haibara. Gona a Haibar take. Gona ce Umar ya ce wallahi shi na son gonan nan sosai, saboda da zai sayanta sai da ya ba da bawa 100, bawa 100 ya ba da ya sai wannan gona. Bayi ɗaya, biyu, uku, har bawa 100 ya ba da ya sai wannan gona. Yayin da Allah ya sabkar da wannan aya, yake cewa wallahi da na tuno da lan tanalul birra. Yana zaune Umar yake cewa ni tuno da lan tanalul birra, sai ya gangaro wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya ma'aikin Allah, wannan gona tawa na ba da ta, na ba da ta ta zamanto garkuwa gare ni daga shiga wuta. Ya ce ya ma'aikin Allah, a ɗauko abun rubutu a rubuta a yi shaida da cewa wannan gona na ba da tafi sabilillahi. Aka ɗauko rubutu, ya ce ya wada ta waƙafi, waƙafi ya ba da ta, waƙafi ya ba da ta. Ya ce ya ba da ta waƙafi, ya ba da ta kurum cikin haƙƙin Allah. Ko mutuwa ya yi, ‘'ya'yansa ba su da gado ciki. Yassa kuma a yi rubutu, a yi yarjejeniya. Annabi yassa mai rubutu, aka rubuta, aka ce wannan gona Umar radiyallahu anhu ya ba da tafi sabilillahi. Lan tanalul bir hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah yake cewa ba za ku samu aljanna ba har sai kun ciyar na daga abun da kuke so, na daga abun da kuke ƙauna, na daga abun da kuka fi so cikin dukiyarku.
Saka da alheri.
Sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan aya takan tsoratar da su. Umar radiyallahu anhu wata rana yana da wata baiwa, yana da wata baiwa, yana zaune sai ya karanta wannan aya, ya ce lan tanalul birra, Allah na cewa ba za ku yi taɓa samun aljanna ba. Idan muka fasara albir da aljanna, yake cewa Allah na cewa ba za ku yi taɓa samun aljanna ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar na daga abun da kuke so. Yake cewa akwai wata baiwa da gare shi, ya ce wallahi bai wannan shi na son ta, shi na ƙaunarta, amma wada ya tuno da wannan ayar sai ya kira wannan baiwa, yake cewa ki taina inta ki.
Allahu akbar.
Kaga sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da ɗabbakawa, tatbiq, ayoyi ɗabbaka su suke a aikace.
Ba kamar mu ba ne da za a yi ta karanta ayoyi, a yi ta karanta ayoyi, a yi ta karanta ayoyi, amma ko gizau, ko gizau, sai mu ji da wasu ake, ba da mu ake ba. Kaga zuciyarmu ta kisa shi. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqq wa la takunu kal ladina utul kitaba min qablu fatala alaykum al-amadu faqasat qulubuhum. Kaga kan mu kasance kamar ahlul kitab da Allah ya ce zukatansu sun riga sun bushe. To mu ma galibin mu zaka iske za a yi ta karanta ayoyi, lan tanalul birra, lan tanalul birra, ciyar da abin da kake so. Allah ce ba za ku samu shiga aljanna ba sai ka ciyar na daga abin da kake so, sai ka ciyar, sai ka ba da dukiya, abin da kana son shi ka ɗauka ka ba da don ka samu aljanna. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam suka ta yi, saboda dukiya tana kai mutum gidan aljanna. Dukiya tana kai mutum gidan aljanna. In kana ciyarwa, kana taimakawa, wallahi za ka samu gidan aljanna. Kadiba hadisin Usman, Usman ibn Affan, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Wata rana akwai wata rijiya da take gab cikin garin Madina. Rijiya ce wadda mallakata wani Bayahudi ne ya mallaki wannan rijiya, kuma rijiyar da tana da ruwa masu daɗi, tana da ruwa masu daɗi. Musulmai na zuwa wani bi suna sha. Ƙarshen ta wannan mujirimi, wannan fasiki, ya ce daga yau har abada babu musulmin da zai zuwa a bashi wannan ruwa. Ya hana ruwa, sai dai a sayi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, wane ne wanda zai sayi rijiya ta wancan Bayahudi ta zamanto sakamakon shi aljanna? Ga aljanna nan, Annabi ce ga aljanna nan, wane ne zai sayan wannan rijiya? Saboda wannan Bayahudan da ya ji an ce saye za a yi, ya tabka mugayen kuɗi na hita hankali, abin da ba a iya sayanta. Annabi na ta maimaitawa, duk sabai suka shiru, saboda dukiyar da ya sa ba ta sayuwa. Kamar ana sai da salula jika 10 ne, cikin an bige ma hanci, an rabke ma hanci, an yi ma wayo, a ce jika 10, sai mutum ya ce miliyan 10. Ai ka san baka sayanta ko ba ta sayuwa, saboda in ma saidawa za ka yi, ba wanda za a yi ka samu. To bale abin da ya wuce iyaka, ya wuce hankali. Usman ya zo ya ce ka buga kuɗin da kake so, ni zan sayan wannan rijiya. Ya buga kuɗi na ta hankali na tsammanin cewa Usman ba zai iya sayanta ba. Usman nan take kinkimo kuɗi ya kami shi, rijiya ta koma mallakan musulmai. Annabi ya ce babu abin da Usman zai aikatawa wanda zai cutar da musuluncin shi, abin da zai hana mu shiga aljanna, saboda abin da ya aikata na alkhairi. Shi yasa Annabi ya ce duk abin da Usman ya aikata, laifin da ya aikata ba zai kai irin abin da ya ma Allah na hidima ba wanda zai kange shi daga shiga aljanna. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, hadisi ne sahihi. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa samun albir ba har sai kun ciyar abin da kuke so, abin da kuke ƙauna. Akwai Hamza ibn Abdullah yake cewa hadarat alayya qalbi hadhihi al-aya. Yake cewa a duk lokacin da wannan aya ta halarto, ni tuno da wannan aya, sai in ji menene ni ƙauna a cikin al'amurrana, menene ni fi so a cikin abin da na mallaka. Yake cewa nan take sai in ba da shi saboda Allah. Yace shi ma yake cewa shi yana da wata baiwa ana kiranta Rumaisa. Yace wannan baiwa wallahi ina son ta, ina ƙaunarta. Yana son ta, yana ƙaunata. Ita ma kiranta yake cewa ya Rumaisa, ki je na inta ki fi sabilillahi. Yake cewa falaula anni akrahu, yake cewa ba dan ni ina kyamar in yi wani abu na alkhairi ba kuma in bibice shi, yake cewa lana kahtuha, yake cewa wallahi da na aure ta. Bai wace ce wadda ya inta, amma yake cewa ba dan yana kyamar ba a ce shi ya inta ta kuma saboda Allah kuma ya dawo ya aure ta. Yace shi na kyamar wannan abu, in ba dan haka ba da ya aure ta. Kaga ya halatta ya aure ta, Amma yana kyamar a ce ga wani abu na alkhairi da ya kuma ya bibiyo shi. Ya ce wallahi ba dan haka ba da ya aure ta saboda son da yake mata, amma saboda wannan abun dan Allah ya yi, ya ce wallahi ya barta ya inta ta kuma wani ya je ya aure ta. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke, suna tatbiq, aikata abu a aikace, ba su wasa. To shine Allah madaukin sarki yake cewa lan tanalul birra, ba za ku samu abin da ake kira na albirr ba, ba za ku zamanto kun samu albirr ba hatta tunfiqu, har sai kun ciyar, mimma tuhibbuna, na daga abin da kuke so, abin da kuke ƙauna, abin da kuka fi so a rayuwarku, abin da kuke so. Allah madaukin sarki yake cewa ba za ku samu aljanna ba sai kun ciyar da shi.
Saka da alheri.
In muka dibi wannan aya daki daki muka bi ta, za mu ganin Allah maɗaukin sarki cewa lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun aljanna ba, ko ba za ku taɓa samun ayyuka mafi alkhairi ba a rayuwarku. Allah ce hatta tunfiqu, har sai kun ciyar, ma tuhibbun, mimma tuhibbun, na daga abunda kuke so. Nan za mu ganin Allah sai ce mimma, kaga ma tufidul umum, wannan ma tufidul umum. Allah ya ce cewa ba za ku taɓa samun aljanna ba sai kun ciyar mimma, kaga sai ta game mimma tuhibbuna, na daga abun da kuke so. Haka yi muka fassara ta zahirin ayar. Allah ce mimma, na daga abun da kuke so. To anan ne malamai suke cewa ba a ce wai abun da mutum ya fi so ba ya bada shi, a'a, Allah sai ce mimma, kenan kaga ma ce wadda tufidul umum, tana gamewa dukkanin wani abu da kake so, in dai ka ɗoka ka bada, to kamar ka fanshi kanka ne daga aljanna. Kuna fahimta ko? Shi yasa sai Allah ya ce, Allah nan bai ce min shay, Allah bai zo da ma'anar cewa duk abin da kun ka fi so ba, sai ya ce mimma, sai ma ta zo ma'ana abin da kuke so, mimma tuhibbuna, sai kun ciyar na daga abin da kuke so. Kenan kyauta mafi tsada, mafi alkhairi, mafi daraja ita ce ka bada abin da kake so, ka bada abin da kake so. Shi yasa Allah ya tashi yaban masu ciyarwa sai cewa wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Allah ya ce daga cikin sifofinsu mutanen kirki su ne waɗanda suke ciyar da abinci wanda suna son abincin. Ba sai ka ci ka ƙoshi ba ka ce ina almajiri ka abincin gashi ya ni. A'a, ga kwanan ka, ga kwanan almajiri, tuwahi ne ga ka suna walƙiya suna sabiyu, kana buƙata suka bada. Shi ne wa yut'imuna ta'ama ala hubbi, masu ciyar da abinci. Na an ce at-ta'am ne ya shahi komi komi ne ala hubbihi, abin da kake so ka bada shi kurum saboda Allah. To shi yasa suka ce nan mimma ta shahi gaba ɗaya duk wani abu da kake so in ka ciyar. Ba a ce dukkanin abin da kake sai abin da ka fi so ba. Ayar ba ta zo akan duk abin da ka yi so ba. Su sahabbai suna da ƙarfin imani ne da za su iya ba da abin da suka fi so a rayuwarsu. To ko kai in kana da wannan, ba a shar'anta cewa sai abin da ka fi so ba. Allah bai ce abin da ka fi so ba, sai ce mimma tuhibbuna, na daga abin da kake son sa ka ciyar ka bada. An gane ko? Ba a ce mutum ya ba a so mutum ya bada abin shi gaba ɗai, ma'ana mutum a ce yana da dukiya duk ya kwashe ta ya bada. In mutum yana da ƙarfin imanin haka zai iya yi, zai ka yi. Amma musulunci ya hana mu mu kwashe abin da zamu, abinmu na dukiya, abin da muka mallaka gaba ɗai, mu kwashe shi mu ba Allah gaba ɗayansa. Wani bai da ƙarfin imanin yin haka nan. Amma akwai daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, duk da aya ta zo muka duba cikin Suratul Isra, Allah yake cewa wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Allah ya ce kakka sanya hannunka, ka ɗaura hannunka akan wuyanka. Wannan kinaya ce, ma'ana kakka zamanto marewaci. Shine ma'ana wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, kada ka sanya hannunka ka ɗaure shi akan wuyanka, ma'ana ka zamanto marewaci. Sai Allah ce ni yace wala tabsutuha kullal basti, kada kuma ka watsar da abin da kan mallaka gaba ɗai. Sai ce fataqauda maluman, in ka zamanto marewaci baka badawa, fataqauda maluman, sai ka zamanto abin zargi cikin al'umma, a baka suna, a baka garad Mummuna ta wane marewaci ne. Shine ma'anar fataqa'u da maluman, sai ka zamanto abin zargi, abin kushewa cikin al'umma. In kuma ka shimfiɗe ka ba da gaba ɗaya, sai ka kasance mahasura, sai kasance kuma baka da komi. A kaga a wannan aya sai Allah ya hana mu rewa. Allah ya ce kan mu zamanto cewa marewata, za mu zamanto abin zargi. Kuma sai Allah ya ce kada mu shinhiɗa abin da mun ka mallaka gaba ɗaya mu zo mu watsa ma al'umma, sai ka waye gari baka da komi. To kaga wannan aya in muka kalle ta, ta nuna cewa bai kamata a ce mutum dudduke shi ya kwashe ya ba da ba. In muka dibi zahirin ayar, Allah da ya hana mu rewa, Allah ya hana mu rewa, Allah ya hana mu rewa, Allah ya hana mu rewa. Shuhu, yin rewa, mutum ya zamanto marewaci, wannan ba sifa bace ta mutanen kirki. Kenan aka ce kakka zamanto marewaci, baka badawa. To kuma sai aka ce kakka zamanto kuma wajen badawar ka kwashi ki abin da kan mallaka gaba ɗaya ka ba da, sai ka zamanto cewa ka waye gari kai ma baka da, kuma sai ka koma kana nema wurin mutane. To kaga wannan aya kamar yadda muka ce ta nuna cewa kan mutum ya ba da, ko ba hani ba ne cewa kan mutum ya ba da dukiyarsa gaba ɗaya. In kana da ƙarhin ba da dukiyarka gaba ɗaya, duk abin da kan mallaka wallahi kana iya ba da ta, in ka san kanka, ka san ba za ka damu ba. Saboda ai an samo Abubakar radiyallahu anhu, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam za a je wurin yaƙi, Annabi ya ce ku kawo taimako fi sabilillahi. Ka ji abin da musulunci ya gada, saboda musulunci ya yi ƙarhi na, ya yi ƙarhinka, ya yi ƙarhin mai kuɗi. Shi yasa wani bi Yahudawa da kafirai suke ganin wai cewa yaya ne su musulmai kullun kes ga hannu, kullun neman taimako. Saboda ba gidana ne zan gyarawa ba. In zan gyaran gidana, kowa bai da labari nake gyara gidana. In ɗakin kana yoyo, kowa bai da labari kake gyara ɗakin ka. In kana da matsala. Amma addini shamil ne, ya shahe gaba ɗai, ya hi ƙarhi na, ya hi ƙarhinka. Dole ne in za a yin wani abu a ce kowa shi kawo gudunmuwarsa. Wannan ya samo asali ne tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In za a ta wurin yaƙi ko ana buƙatar taimako, Annabi shehi da kyalle yake yi, ya ce kowa shi kawo fi sabilillahi. Kakka ga ana neman taimako kaga cewa an sha ma mutane kai, wallahi ba ni za a ba ba, ba wa za a ba ba, a'a, addinin Allah ne ake ma, kuma sunna ce daga annabawa, haka ake yi. Saboda addini duk mutumin da ya ce zai ɗauka ta, wallahi ya yi ƙarhi ne. Wani ya ce ma zai ɗaukan nauyin kaza, wallahi yau da gobe sai Allah. Ko da kuɗin wuta ka ce na yi alkawali zan biyan kuɗin wuta na masallaci tsawon rayuwata, wallahi yau da gobe sai Allah. Ko da ka jure, ka jure, abu ne mai wahala, abu ne mai wahala, abu ne mai wahala. Akwai bayan Allah masu yi waɗanda in sun ɗauki alƙawali har tsawon rayuwarsu sai sun cika wannan alƙawali. Na san akwai wani bawan Allah da ya yi alƙawali cewa duk wuta ta masallaci, wani masallaci ne, ya ce duk wuta ta masallaci in an kawo kuɗin wuta facture, ya ce a kamun shi zai biya. Wannan bawan Allah sai da Allah ya karɓi rayuwa ta shi na biyan wannan kuɗi. Allah ya gafarta masa. Akwai wani bawan Allah sai ya ce ya ɗauki nauyin wannan abun shi ma da wannan bawan Allah yake yi. A ci gaba da tahiya. Allah ya saka mishi alheri shi ma. Ana na ana na aka yi facture ta warko, ya ce a kai mai facture, da ya dibi facture sai idanu suka yi ja, saboda kuɗi ne ba 'yan kaɗan ba. Ya biya wata 2, ya zo wata na uku sai koma gadin masallaci. Ya ƙara sallah sai ce a kashe wuta, a kashe fenti, a kashe wuta, a kashe fenti, a barbarin wuta kunne, saboda kuɗi ne ba 'yan kaɗan ba. So akwai waɗanda bayan Allah suna yi. Addinin Allah ya fi ƙarfin mutum guda. Shi yasa ko da yaushe sai ka ji an ce ana neman taimako, za a yin kaza, ana neman taimako, saboda abu ne yau da gobe sai Allah. In ba al'umma sun haɗu ba, mu kuma galibin mu zaka ba mu saba da aikin gayya ba, ba mu saba da aikin gayya ba, kuma aikin gayya shine aiki.
Abinda mai kuɗi zai yi, idan muka haɗu mu 20, wallahi sai mu yi abinda mai kuɗi ba zai iya yi ba. Duk da cewa shi mai kuɗi Allah ya ba shi dama zai iya yin abu lokaci guda nan take da dukiyar da Allah ya basa. Amma mu kaga musamman yankunan mu ba mu saba da aikin gayya ba. Ma'ana kowa shi kawo abin da nan ana buƙatar masallaci anguwa guda, wata anguwa, sai mu yi gayya, ina wanda ya iya gina, ina magina su taho, su za su gina wannan masallaci, ina masu motoci su za su kawo ƙasa, ina masu motoci su za su kawo tsakuwa, ina waɗanda suka yi aikin birgi, aikin gayya kenan, sai kaga an gina katafara masallaci. Ina waɗanda suka yi fencur su zo su za su shawo masallaci fencur, ina masu kuɗi ku kuma ku kawo taimako. Sai kaga an yi abun da in mai kuɗi ne zai yi shi sai shi kwashe shekara 10 bai yi shi ba. Mu kuma za mu iya yin shi. Amma kullum sai kaga muna jiran munazzamat, muna jiran ONG, muna jiran ONG. Kullum sai kaga an gina masallaci wata ONG ce ta zo ta yi. Kullum in kaga wani furaji da ruwa an yi sai ga ONG ce. Abinda ku kun iya yi makanku, amma saboda rewa ba ku iya yi, saboda rashin haɗin kai. Duk in ka zo da wani aiki alkhairi yanzu sai a ce ONG ce. Akwai wata daura da muka taɓa tahiya, kahin mu yi wannan daura sai da muka yi shekara kusan 2 muna tara kuɗin da za mu yi wannan daura. Sai da muka tara kuɗi kusan miliyan sun kai 4 zuwa 5 don yin wannan daura. Da muka je garin da za mu yi wannan daura, sarkin garin da muka zo sai ya ce wace ONG ce za ta yi wannan daura? Saboda an saba mutane ONG da duk abin da za a yi na alkhairi ONG ce. Daga Saudiya ne halan. To kaga abin da aka tarbiyyantar da mutane, duk abin da za ka yi na alkhairi na al'umma in sun kaɗu sai a ce wai daga Saudiya ne ko da ƙasar Larabawa, saboda an gina mutane ku kun zaman to ragage. Kuma su waɗannan ONG da kuke gani suna gine-ginen nan, wallahi in kun kashe yadda suke haɗa waɗannan kuɗi sai kun yi mamaki. Akwai wani bawan Allah da nake mishi hira, muke hira da shi, wani mai kula da wata ONG na ƙasar Saudiya ne, yake cewa daga cikin kuɗin nan da suke yin gine-gine masallaci, ya ce akwai wata yarinya mahaifinta in ya bata kuɗin recreation riyal 2 take hiddawa ta ce a sa cikin waɗannan asusun ONG nan da ake yin gina masallacin da ciki. Riyal 2 kamar ka ce dala 10. Duk an bata kuɗin recreation, yarinya ce karama hawa, amma sai ce a hidda dala 10 a sa cikin asusu. Kuɗi ne suke haɗawa da mai taksi da mai shushana da mai kaza da mai kaza, su ne ake hada ana yin wannan ONG da suke zakuwa suna gina muna likitoci, da suke zakuwa suna gina muna makarantun ne, da suke zakuwa suna gina muna forage forage da muke yi. Ko kuma kuna nan kullum sai sayan shinkafa. Lokacin da annabi ya ce a kawo taimako fi sabilillahi, Umar radiyallahu anhu ya je gida ne ya kawo abin da ke gare shi. Abubakar da ya zo duk ya kinkimo abin da ya mallaka gaba ɗaya ya kawo ya zube gaba annabi. Annabi da ya ga dukiya ta yawa sai ce ya kai Umar, ya kai Umar, ya kai Umar, mi ka baro ma gidanka, mi ka baro? Sai ya ce shi ya raba dukiyar shi ne kashi biyu, ya ɗauko ya kawo rabi, ya bar ma gida ne rabi. A ran nan ne Umar yake cewa yau dai ni na kulla a zuciyata duk lokacin da aka ce alheri Abubakar yana gabana. Ya ce amma yau wallahi sai na tsere ma Abubakar. Ya ce dukiya ta zan raba ta kashi biyu, ya raba dukiyar shi kashi biyu ya karabi. Ya ce yau dai sai na tsere mai. Sai ga Abubakar ya zo da dukiya ya zube gaba annabi. Umar na zaune, annabi ya ce ya kai Abubakar, mi ka baro ma iyalinka? Ya ce na baro musu Allah da manzansa. Umar sai hoshe da kuka, ya ce wallahi ban taɓa tserarre ne ya da Abubakar ba sai ya tsere mini. To kaga shi abin da ya mallaka gaba ɗaya ya kawo, saboda imanin shi ya kai ya yi haka. Amma kai ana neman taimako ka bada jika 5, watakila sai an jima sai ka lalaba ka ce inda ko jika na bada. To kaga ka bada ku duke ka gaba ɗaya, kaga wannan ka kauci. An gane ko? Ka ce ka bada duke ka gaba ɗaya, kaga wannan ya zamanto in baka da ƙarfin badawa, baka da ƙarfin imani, kaga sai ka bada abin da imaninka zai iya badawa, abin da imaninka zai iya ɗauka in ka bada. Saboda kakka bada abin da kuma daga baya ikhlasi zai zo ya lalata abun, saboda ba dan Allah kai ba, koko daga baya ka tashi ne. Shi yasa Allah ya ce fataqa'u da maluman mahsura, sai ka zamanto abin zargi kuma wanda bai da komi, saboda ka bada gaba ɗaya. To shine nan Allah yake cewa lan tanalul birra, nan mimma ma'ana na daga abun da kuke so, ba a ce abun da kuka fi so ba. Ana ta mini ishara lokaci.
Wannan aya tana da maganganu masu yawa, kuma duk yadda nake so in yi dogon bayani ba za mu iya yin shi ba. Gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, za mu ƙara faɗaɗawa da bayani cikin wannan aya, yadda sahabbai suke ƙoƙarin tatbiq na ayoyin Alkur'ani. A duk lokacin da aya ta sabka, za ka gani su faɗa da cikawa ne. Shi yasa fata shabbahu inna tashabbuha bil kirami falahu. Mu yi koyi da su, koyi da waɗanda suke da karamci rabauta ce. Allah ka ɗaukaka addinin Musulunci da musulmai. Waɗanda suka turo mana baran addu'a, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ka biya musu bukatocinsu na alkhairi. Waɗanda ba su da lahiya, Allah maɗaukin sarki ka ba su lahiya. Waɗanda Allah ka karɓi rayuwarsu, Allah ka sa aljanna ita ce makomarsu. Allah ka ɗaukaka addinin Musulunci da musulmai. Masu taimakon addini a duk inda suke, Allah ka taimake su. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Akwai Allah ramma, shi ma bai jikin shi, muna roƙon Allah maɗaukin sarki Allah ya bashi lahiya. Allah ya sa ciwon shi ya zamanto kafara. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafaita, wala dallan illa hadaita, wala maitan illa rahimta bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.